Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za yi magana akan password manager, wato manhajar da za ta taimaka maka wurin adana password ɗinka. Bayan adana password kuma, za ta taimaka maka matuƙa wurin yadda za ka creating password mai ƙarfi. Bayan password, za ka iya ajiye muhimman abubuwan baka so ka manta, wanda kuma ba akan wayarka yake ba, kawai dai ya yi linking da wayarka. Idan kana da kwamfuta, za ka iya login a kwamfuta. Idan baka da kwamfuta, idan ko an sace wayarka, password ɗinka a safe. Abu ɗaya ne za ka sani: email ɗinka da ka yi attaching da shi, kar ka manta password ɗinsa. Idan ma ka manta password ɗinsa, don ya taɓa samuwa da ni gaskiya, email ɗin na manta password ɗin, ba ma manta password ɗin ne ba, na resetting wayata, sai ya ɗauki lokaci mai tsawo, saboda kuma wannan duba daga matsala ta bace, daga kamfanin Google ne suke da matsala lokacin. To yanzu dai abu mafi sauƙi da za ku gane akan password manager is this: wuri na ajiye password. Wanda zai yi magana akan wani application mai suna Truekey. Shi Truekey ɗin nan suna baka password kyauta guda 15, sauran sai ka biya, sai ka siya za su kara ma. To amma kuma wani abin da iya shi, akwai inda za ka ajiye password ɗinka ko guda 1000 ne, ina akwai miliyan 1 zai ɗauka wurin notes, tunda shi ma is protected da password, babu wanda zai iya gani sai wanda kai authorizing. Kan na cika ku da surutu, bari nuna muku yadda ake installing ɗin shi daki daki. Kar ku manta, kamar yadda dama mun yi video akan yadda ake cloning application, ake saka application su biyu akan waya ɗaya. Da wannan hanyar zamu bi, tunda already ina da shi a wayata. Zan yi cloning ɗin application ɗin, sannan sai mu installing ɗin shi daki daki, nuna muku yadda ake amfani da shi, yadda za ka ajiye wancan password ɗin mai yawa, da kuma inda za ka abin nan, da kuma guda 15 ɗin da suka baku.
Farko za ka shiga Play Store, sai ka shiga search, sai ka rubuta True Key. Gashi nan, shine na saman nan, True Key by McAfee. Sai ka taɓa. Kun gani, na riga na sa shi a wayata, saboda haka ba there is no need in yi downloading ɗin shi. Yanzu abin da za mu je mu kamar yadda muka yi a wancan bidiyon, za mu je mu buɗe Dr. Fone ɗinmu saboda mu samu mu cloning ɗin application ɗin Truekey. Na so a ce na bi da ku daki-daki yadda ake creating account da Truekey, amma saboda suna da wani tsari da Truekey take da shi, ba zai yiwu ba. Dole sai ka creating account, ka shiga cikin application ɗin, ka yarda cewa screen recorder ta yi recording ɗin shi, sannan zai yi, saboda suna yin haka ne, suna da tsari mai kyau na kare ka. To yanzu na riga na creating account ɗin. Process ne mai sauƙi, mai sauƙin gaske. Duk wanda ya kasa creating account ɗin shi, ya mun magana ta ya yi comment. In ya comment zan gani. To zan je ko da screen capture ne zan mai dan kaɗan kaɗan, saboda yanda zai samu ya gani. To yanzu mun riga mun yi cloning application ɗin kamar yadda muka faɗa da Dr. Clone. Yanzu za mu shiga cikin application ɗin. Na riga na create account ɗin. So idan na shiga, za ga Truekey. Idan na taɓa Truekey, Truekey yanzu yana loading, ya buɗe. Me yasa ya buɗe? Saboda ban yi sign out ba ɗazu. Ka ku dinga wannan kuskuren. Duk da ma dai akwai hanyar da zan nuna muku wanda idan ka sa minti 1, yana minti 1 zai sign out da kanshi. Haka yanzu na sign out. To yanzu da na shigo, ya ce min sign in, ya tambaye ni password. Na yi creating password ɗina 1 2 3 4 5 6 7 8. Truekey baya karɓan password idan bai kai guda takwas ba. Sai mu ce sign in. Mun yi sign in. To yanzu already na yi creating. Bari in cire wannan da na yi creating ɗazu, wannan account ɗin da na yi creating ɗazu, bari in cire shi gaba ɗaya. Edit. Yanda ake in ka sa password, yanda kake so ka cire shi kenan. In ka shiga nan kan shi wannan, ka danna, ya zo edit, sai ka danna edit, sai ka danna wannan kwandon sharan, sai ka ce OK. To ya cire wannan password ɗin. Za ku ga abun ya zama katakau, ba komai a wurin. Me za ka yanzu? Sai ka danna wannan plus ɗin na ƙasa. Idan kuma application website ɗin da kake so kai saving password ɗin su, irin su Google ne, duka su rubuto maka su. To sai ka danna wannan plus ɗin na ƙasa. Idan ka danna shi na ƙasa, Ga su nan duk kusan popular websites ɗin da ake amfani da su duk ga su nan a nan. To sai ka rubuta website ɗin da kake so. Misali a ce salim4tech.net, sai ka danna. Kaga ya ce "Add a new login for Salim4tech" ɗin, sai ka danna nan. Kaga ya kawo ka nan. To me za ka sa a nan? URL shine kamar website ɗin, sai ka sake sa salim4tech.net. Amma ku sani sunan na farko nan ba lallai ba ne ka sa da nan, za ka yi sa Salim4tech a nan wurin. Sai ka zo "Enter username here", username da kake login. Misali mu ce Salim ne username ɗin. A ce password, mu ce password ɗin kamar a ce 1234567 8 ne. Kaga akwai wani wuri "Advance, ask for master password", wato duk lokacin da ka shiga ko mutum ya lokaci ko ka manta baka kulle wayar abin baka log out ba, ko kuma ka manta baka seta cewa a'a bayan minti 1 ta fita ba, to in ka kunna wannan zai tambaye ka master password in kana so ka buɗe wannan password ɗin. To yanzu we don't need it, ba ma buƙatar shi, sai ka danna good. Kaga yanzu yana yi, yayi saving wannan. Kaga ya ba mu ɗaya a cikin guda 15. Duka 15 ɗin anan za su fito. In ka sake ƙarawa, bari mu sake ƙara wani, mu sake ƙara wani, mu ce Google misali. Ka Google, mu ce Miles NG ɗin, mu ce a wa mu sa tu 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 misali, sai mu sa good. Kaga ya ƙara biyu. To sai ka zo nan inda na ce muku za ka sa passwords da yawa inda ka ga dama. Za ka shigo nan wannan layukan guda uku na nan gefe. In ka danna za ka zo save notes. Already na riga na rubuta wani ɗazu. Shi ma yanzu wannan in kana so ka cigo shi, in ka taɓa shi sai ka zo wannan kwandon sharan, sai ka ce "Are you sure you want to, kana so ka delete?" Tambaya ka suke, suka ce eh, yes. Ka taɓa jan nan ya cire. Don kana so ka yi adding, ya za ka shi ma dai ka danna plus ɗin nan, zai kawo maka title, sai ka ce Salim misali. Nan ka rubuta duk passwords ɗin da ka ga dama. Ka rubuta kamar in ka ga dama za ka sa username ɗinka daga kamar yanzu a ce, ko kuma a ce sunan ka sa Makullai. Makullai za ka iya sa social media, za ka iya sa Makullai da ga dama. Sai ka sa nan ka rubuta kamar username ɗin, ni yanda nake yi kenan. Ka rubuta kamar Salim ne a sama shine username, sai ƙasa password ɗin. Sai kuma a can ƙasa sai ya rubuta website ɗin, kamar a ce Salim 4 Tech shine password ɗin .net. Ina zo na riga na san wannan password, username da password ɗin na wannan ne, na Salim 4 Tech ne. In na danna good, kaga shi ma yana saving and encryption. Kaga Makullai ɗaya fito. Idan ina so in ƙara fa, idan na ƙara wannan sai ni ne shi ma na danna good, kaga na biyu ya fito. To kaga na biyu ya fito. Wannan ba shi da iyaka, za ka ta yi ba tsaye da kai ba. Sai ina za mu zo wallet. Nan kuma inda zaka in ka danna abun nan plus, kamar yadda wallet ɗinka take, kana ajiye address, za ka iya rubuta address ɗin mutane da baka so ka manta. A nan za ka iya rubuta, za ka iya ajiye credit card ɗinka kamar ATM ɗinka, snapping ɗin shi da wayarka, driver's license shi ma haka, wani memberships haka dai, abubuwa dai masu abun nan, passport da sauransu duk za ka ajiye a nan wurin. Ba za mu yi canceling ba, za mu yi amfani da wannan ba. Sai mu zo ina password generator, ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci a wannan abun kenan. Kamar yadda na gaya muku, su a wurin su password daga takwas yake farawa. Kaga takwas za ka iya jan shi har 30. Idan ka ce generate password, duk lokacin da ka generate password zai yi creating password mai ƙarfi. Password mai ƙarfi dama ya kamata ya samu harfa, lambobi, special characters wato irin su at, plus, minus, times, star irin haka. Sai use capital letter, wato capital letter zai sa capital letter a ciki. Yanzu ku tsaya ku kalli wannan password ɗin da suka rubuta. Kun ga E babba capital a ciki, ga V, duk wannan passwords abin nan capital letters ne a ciki. To ba za mu yi amfani, in muna so mu yi amfani da shi ko wannan box box ɗin guda biyu za mu taɓa, shine copy. Ko za mu je can inda muke so mu yi pasting in muna so mu create sabon account. Sai mu zo settings. To settings farko suka ce account. Me account? Truekey profile, wato yanayin abin nan Truekey account da kake amfani da shi. In ka danna wannan blue ɗin na gaba, kaga Truekey me yasa mana, ya sa mana muna da account free 13. 13 ne suka rage, shine aka fitar da ja. Idan muka activating, in za mu biya su za su ƙara mana. Install on other devices. Idan kana so ka tura zuwa wasu, zuwa wata abun nan ɗinka, zuwa computer ka, zai tura maka ta email link ɗin da za ka yi amfani da shi. Change master password, in muna so mu canza password ɗinmu. Password visibility, mun sa hidden. Idan ka shiga password za ka gani da dot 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 dot, sai ka taɓa sannan zai buɗe. Save notes visibility, su ma za gansu hidden in ka shigo.
Save note sai ka taɓa sannan zai buɗe. Default username, kaga ga username, zaka iya ƙarawa in kana son wani username ɗinka ya zama sama da ɗaya. Sai wannan abin da na gaya muku ɗazu, abin nan screen activate screen capture, abin da ya hana mi yin video ɗin nuna muku yanda ake yin shi tun daga farko kenan. Kaga yanzu na sa shi a gudu, yanzu ina kashewa da abin zai koma baki, ba zai ci gaba ba, ba abin da za ku gani. To sai auto sign out, wato ya dinga fitar da kanshi da kanshi. Nan an sa awa 1, shine by default, wato a haka suka yi shi. Zaka canja shi zuwa daga nan, mu ce nan, mu ce immediately, wato ina fita ko screen ɗin waya tana ɗaukewa, za ka ga ya kawo, za ka ga sai tambayi password. Sai me? Sai lock preference, aka ce basic. Mu shiga mai a basic ɗin akwai password, ko da master password zan yi amfani ko da fingerprint. Idan na taɓa advance zai tambayi ɗaya daga ciki. Idan na zo buɗewa, idan na sa fingerprint ina zai buɗe, idan na sa password ina zai buɗe. Amma idan na yi selected ɗaya daga ciki, da ɗaya daga ciki zai aiki. Mu koma baya. Sai me? Trusted devices, wato ita tana da wani yadda da sai ka ba wa waya yadda. In ka danna nan waya ko kwamfuta, kaga sunan waya ta Xiaomi Redmi Note 8, ita ta yadda da shi. To ko ka je yanzu zaka yi buɗe a wata waya, ba ta buɗe ba, sai ta tambaye ka abin nan, ba ta cikin trust device, to ba sai ta tura maka sako ta email saboda ta yadda cewa ba wani ba ne ya samu password ɗina ka. Ko yanzu na baka password ɗin nan na wannan da dai sabon account ɗin, ba za ka iya buɗe shi ba, saboda kana buɗe zai tambaye ka ya turo sako ta email ɗina. Sai wannan instant login, wanda kamar yanzu wannan kan duk ku bar shi a haka, sauran instant login ka bar shi a haka, saboda idan ka taɓa kowa ya kawai ɗaukan kana shiga, zai shiga, bai tambaye ka password ba. So yanda kun ga yanda Truekey Password Manager take, sai an jima.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka da password manager yake, inda ake installing password manager, a configuring din password manager. Kar ku manta ku yi subscribing a Salim Fortech a YouTube channel. Sannan kuma kar ku manta, idan kuna da tambaya ku rubuta a comment, sannan ku yi sharing da abokai. Idan kun yi subscribing, ku danna ƙararrawa, za ku yi ta ƙara ƙilin don samun update tun lokacin da muka yi posting. Jazakumullah. Salim Salisu, na gode, sai an jima.